Garin Gwamna, wanda kuka fi sani da Kaduna, rubutawa Hayatu Baba Zubairu. Wannan littafi sadaukarwa ne ga ɗaukacin jama'ar masoya Nasiru El Rufa'i. Sai ku kasance tare da ni domin jin me wannan littafin ya ƙunsa. Garin Gwamna, page 1 and 2.
Ƙaramin tsaki ya ja cikin ƙosawa da zaman jiran da yake a airport. Ya ɗaga hannun shi na dama da yake ɗaure da agogo yana duba lokaci. 12 daidai jirgin su ya sauka, kuma tun kafin su sauka sai da ya kira direban sa Haruna a waya ya ce ya maza ya zo da mota ya ɗauke shi don ya tsani ya dawo daga tafiya ya zauna zaman jira a airport. Agogon ya sake dubawa, ya sake jan tsaki a karo na biyu. Cikin rashin sakewa ya shiga bin gurin da kallo, yana ci gaba da yamutsa fuskarsa wanda hakan ya zame masa jiki. Fisin kaf ɗin da ke saman kanshi ya cire, ya sa hannu ya matsa guman da ke saman goshinsa. Haƙiƙa Haruna ya daɗe bai ɓata masa rai irin yau ba. Hular ya mayar saman kanshi, rai a ɓace ya fito da wayarsa yana ƙoƙarin sake kiransa. Ya shigo gurin cikin wata Peugeot. Miƙe watsa ya yi yana ɗan hararsa tun kafin ya ƙaraso wurin. Haruna da ya san ya yi laifi ya ƙaraso inda yake da rawar jiki ya ce, "Oga, dan Allah ka yi haƙuri, wallahi na samu matsalar gosulo ne a hanya, shi yasa ban ƙaraso da wuri ba." Shiru bai ce komai ba, ya nufi inda motar take. Haruna da sauri ya je ya buɗe masa ya shiga, kana ya koma ya ɗauko jakar kayansa ya buɗe but ya sa da sauri, ya buɗe mazauninsa ya zauna. Motar ya kunna da sauri suka fita daga gurin. Lumshe idonsa ya yi ɗan gyara kwanciyarsa a mota. Gaba ɗaya garin Kaduna ya fice masa daga rai saboda irin mulkin kama karyar da gwamnan garin yake musu. A ganin sam Nasiru El Rufa'i bai cancanta ya yi kansila ba, saboda kwata-kwata bai iya mulki da jagoranci ba, amma saboda rashin sanin abin da ya dace, an ɗauki gwamna an bashi. Tsaki ya ja ya buɗe idonsa ya shiga bin garin da kallo. Ko ina a hargitse saboda zalunci ya hargitsa gari, wai shi zai yi manyan tituna. Haruna ya gyaran murya da ladabi a maganarsa ya ce, "Oga, ina fatan ka zo lafiya, ya aiki kuma?" A hankali ya ce, "Lafiya." "Haruna, ya muka ji da ta gari?" Haruna da bai fuskanci inda maganarsa ta dosa ba ya ce, "Oga, gari ya yi kyau, ai alhamdulillahi." Shiru ya yi bai ce komai ba, ya mayar da idon sai lumshi. Kawai sai jin sautin kiɗa ya cika masa kunne. Ya buɗe idonsa da sauri ya ce, "Haruna, rage balon mana." Cike da nishaɗi Haruna ya rage balon. Kiɗan ya ci gaba da tashi kaɗan-kaɗan kafin muryar mawaƙin ta gauraye masa kunne. Baba a rushe, baba a gyara, mu baba a rushe, baba a gyara. Malam Nasiru El Rufa'i guduma mai fasa taro. Cike da nishaɗi Haruna ke sauraron waƙar yana bi tamkar shi ne ya rera ta. Ji yake tamkar ya ƙara murya don dai bashi da yanda zai yi ne. Rai a ɓace ya ce, "Haruna, a mota ta ka kunna min wannan banzar waƙar?" Da sauri Haruna ya jiyo yana kallonsa ya ce, "Oga, sabuwar waƙa ce da Naziru Sarkin Waƙa ya yi." "Rufe min baki dalla malam." Cikin fusata ya katse shi. Ya ci gaba da cewa, "In ban da daƙiƙanci da ɓata wa kai lokaci, wanda mawaƙi ne zai zauna ya ɓata basirarsa gurin waƙe wannan mutumin mara imani?" Da sauri Haruna ya kalle shi ta miro ɗin motar. Haɗa ido suka yi, ya wani zaburo kamar zai kai wa ƙeyarsa duka ya ce, "Ko kana da abin da za ka faɗa akan maganata?" Haruna ya girgiza kansa a sanyaye ya ce, "Oga, ka yi haƙuri da maganata idan ta ɓata maka rai. Wallahi tun da aka fara mulki a Kaduna ban taɓa ji ko ganin gwamnan da ya iya gudanar da mulki kan tsari kamar Malam Nasiru El Rufa'i ba. Ya iya shugabanci da jagoran." "Haruna, fitar min a mota ka bani ki." Katse shi ta hanyar faɗar wannan maganar. Ido suka sake haɗawa ta miro, ya ga fuskar ogan nasa kamar hadari. Ya ce, "Oga dan kafaɗar sai doka da ƙarfi ya ce, "Ka bani ki, na ce ka fitar min a mota. Duk wanda ke tare da wannan mungun ba ni babu shi, ni ba zan yarda da zalunci ba. Haka kawai ana rushe-rushen banza da wofi a ce wani gyara ne." Haruna jiki a mace ya gyara fakin ya juyo a tausashe ke bashi haƙuri. "Ka san Allah Haruna, mun bar tafiya a tare, ka je can shi gwamnan naka ya baka aiki. Wato har ni zaka kalubalanta saboda na soki gwamnan? Oke, ba ni kina."
Fuska a murtuke ya yi maganar yana miƙa masa hannu. Haruna a sanye ya miƙa masa key ɗin motar, ya buɗe ya fita ya tsaya yana kallonsa. Ya buɗe ya dawo mazaunin direba ya zauna ya kunna motar a guje ya bar gurin. Haruna Napep ya samu da sauri ya bi bayan ogan nashi, gefe guda kuma yana mamakin irin ƙiyayyar da ogan nasa ke wa gwamnan garin nasu. A ganin sa Malam Nasiru El-Rufa'i ya cancanta a so shi kuma a yaba masa duba da irin ɗimbin ayyukan alkhairin da yake musu a garin. Duk wani abu da gwamna zai yi to ya fito ya yi magana akan gyara ne, amma mafi akasari masu adawa da shi sai su canza maganar ta wata siga daban, su shiga gidajen rediyo suna zagin sa gami da aibata shi. A gaskiya shi kan ba zai bar tafiyar Nasiru El-Rufa'i ba, sai kuma bai san yadda zai yi ya tunkari ubangidan nashi da maganar ba. Dole ya dinga taka tsantsan tun da ya lura shi da ubangidan shi sun raba jam'iyya. Abinda ubangidan nasa ya yi masa a yanzu ya tabbatar masa da cewa yana sahun farko a cikin masu adawa da mulkin gwanin nasa, wato Malam Nasiru El-Rufa'i. Mai Nafi da sauri ya kunna wayarsa yana driving yana laluben tashar rediyon Kaduna. Karfe 1 daidai suke gabatar da labaransu na rana. Kawai sai ya ji fasinjan da ya ɗauko ya riga shi kamo tashar. Dariya ya yi ajiye wayar tashi ya ɗan juyo yana kallon Haruna da ya sa wayar a daidai kunnensa. Yana sauraron labaran ya ce, "Abokina, kada dai kai ma ɗan malam ne?" Haruna ya ce, "Ƙwarai kuwa abokina, ni a yanzu ba ni da gwani sai bawan Allah nan da ya sadaukar da komai nasa akan talakawa." Direban murmushi ya yi mai ma'ana ya ci gaba da driving ɗinsa. Gefe guda kuma suna sauraron labaran da ake gabatarwa. Muryar gwanin nasu aka sako gaba ɗaya suka ce sai Malam Mahadi mai dogon zamani. Yanda suka faɗi maganar zaka ɗauka a gabansa suke. Cike da farin ciki suka ci gaba da sauraron jawabinsa inda yake bayani akan aikin gina babban asibitin yara da ake a unguwar Shanu da ke cikin garin na Kaduna. Bayan sun gama sauraron labarai sai kawai suka tsinke da hira a tsakaninsu. Direba ya ce, "Wallahi abokina, a shirye nake da na yi fito na fito da kowaye akan wannan bawan Allah. Ka san Allah, ko mahaifina ne ya fito ya ce zai kalubalanci malam, to ba zan bar shi ba. Dan ni a rayuwata na tsani rashin gaskiya. Jama'a na ganin gaskiya amma saboda son zuciya su take. Ka duba ka ga yadda Kaduna ta koma cikin kankanin lokaci. Mun ga sauyi, ina faɗa maka abokina, a shirye nake akan malam wallahi." Haruna ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Abokina, ni kaina ina ganin duk rantsi ba zan canza sheƙa ba, saboda ina ganin kashi da rana ba zan taka ba, kuma ba zan bijirewa gaskiya na kama ƙarya ba. Yanzu idan na faɗa maka abin da ya faru a tsakanina da ogana sai ka yi mamaki wallahi." Direba ya ce, "Kai abokina, saki kowa ka kama Allah, na san dai abin da ya haɗa ka da oganka baya rasa nasaba da bambancin ra'ayi, ko ba haka ba ne?" Haruna ya ce, "Ƙwarai kuwa abokina, nake faɗa maka yadda muka yi da shi. Akan kawai na kunna sabuwar waƙar nan da sarkin waƙa ya yi wa malam a motarsa, shikenan fa ya dinga cin mutunci na har da cewa babu ni babu shi. Saboda haka na bashi kiɗin motarsa, idan ya so na je gurin malam ɗin ya bani aikin yi." Direban ya buga kan babur ɗin nasa a fusace ya ce, "To sai me dan ya karɓi kiɗin motarsa a hannunka? Zai yi maka dole ne akan kai kana ƙarƙashinsa? A siyasa ba a dole, kowa yana da damarsa akan wanda yake ra'ayi. Wallahi da ni yayi wa wannan rashin mutuncin sai na rama, dan dama na faɗa maka ban ga wanda ya isa ya taɓa martabar malam na rabu da shi ba." Haruna ya ce, "Kai dai bari abokina, ni kaina wallahi raina ya ɓaci sosai, na kau da kaina ne saboda ina tuna irin halaccin da ya yi min a rayuwata. Idan da wani ne ai da tuni na tsaga masa fuskarsa wallahi." Tsaki direban ya ja ya ce, "Ni ina ruwana da wani halacci, ai dama wannan yasa yake ƙoƙarin cin mutuncinka, saboda yana takama ya yi maka abu a baya. Kawai abokina ka rabu da shi, tunda ya shigo da siyasa a cikin zamantakewar ku, ka watsar da shi da al'amuransa, wallahi kada ya yarda ya sauya maka aƙida. Ni na yi maka alƙawarin samar maka a daidaita sahu ka dinga ja kana ci gaba da ɗawainiya da iyalinka." Haruna shiru yayi yana nazarin maganar. Ya ce, "Godiya nake abokina, kaɗan ban lokaci na yi tunani da nazari akan maganar ka, insha Allahu. Idan na yanke shawara zan neme ka a waya." Ya ce, "To babu damuwa, ai sai mu yi musayar namba." Haruna ya ce, "Ok, to ba na nambar taka." Da sauri ya shiga faɗa masa yana sawa a wayarsa. Unguwar Tudun Wada, Kaduna.
Cikin natsuwa ya shiga da motar tashi cikin layin Mansur da ke ƙoƙarin fita da babur ɗinsa. Ya yi saurin gyara fakin yana dariya. Shi ma da fara'a a fuskar sai ya tsayar da motar, gilashi ya sauke yana kallon abokin nasa da fara'a a tare da shi. Mansur ya karaso wurin tare da bashi hannu suka cafke, ya ce, "Guy, ashe kana kan hanya? To ya aiki, ya al'amura na yau da kullum?" Muktar ya ɗan sauke ajiyar zuciya tare da ɗan murza fatar goshinsa ya ce, "Alhamdulillahi abokina, ya hatsaniyar gari? Na shigo na ga garin tamkar inda na baro Lagos. Ko ina a hargitse, babu kyawun gani. Ashe dai wannan mutumin sai da ya yi rusau ɗin hankalinsa ya kwanta." Mansur tsaki ya ja rai a ɓace ya ce, "Ka san ai kamar jahili haka yake, baya jin shawarar masu goyon bayan shi. Aikin banza kawai, komai ya amfanin rushe-rushen da yake, oho." Muktar shiru yayi, takaici kamar ya kashe shi, yace, "Ka san Allah Mansur, Kaduna ta fita a kaina. Da ba dan iyayena da ke cikin ta ba, to da babu abin da zai shigo da ni garin, ballantana na ga abin da zai bata min rai." Mansur ya ce, "Sai haƙuri abokina. Wai ya na ganka kana driving da kanka, ina Haruna?" Cikin ɓacin rai ya ce, "Tun a hanya muka raba hanya da ɗan iska, har ni zai ƙalubalanta akan wannan shashashan gwabanan." Cike da mamaki Mansur yake kallon abokin nasa. Ya ce, "Ka kalle ni da kyau, ko kai ne na fahimci kana tare da ‘yan Rufa'i sai na rabu da kai, domin ni nan ɗan adawarsa ne." Mansur ya bashi hannu suka tafa suna dariya a tare ya ce, "Haba Alhaji, ai ni duk rintsi ba zan canza sheƙa ba, ina nan a jam'iyyata duk rintsi, babu gudu babu ja da baya. Sai Injiniya Shamsuddin Kamis. Sai ya yi mulkin Kaduna da yardar Allah." Yana murmushi ya ce, "Yanzu na ji ka yi magana abokina. Ni ma ina bayansa domin shi ne ya fi cancanta da Kaduna, ba wannan mai fuskar ungulun ba." Dariya suka fashe da ita suna tafawa. Wani mai shushana wanke takalmi ya zo ya gifta su, ya ware balum ɗin wayarsa yana sauraron waƙar "Baba a rushe mu, baba a gyara. Baba a rushe, baba a gyara. Malam Nasiru ‘yan Rufa'i guduma mai fasa taro." Gaba ɗayansu bin sa suka yi da kallon takaici har yayi nisa. Muktar ya girgiza kansa yana kallon abokin nasa ya ce, "Kaga ɗan wahala ko?" Mansur dariya ya sa yana shafa sajensa, ya bi mai shushenar da kallo ya ce, "Ɗan wahala ma na ƙarshe. Yana yawo a cikin uwar rana babu suturar arziki, amma ya ware balum yana sauraron shashashar waƙar da bata da tushe bare makama." Muktar ya ce, "Wannan waƙar Haruna ya kunna min a mota na ci mutuncinsa, shi kansa mawaƙin yanzu haushinsa nake ji wallahi. Sam ya daina burge ni tunda har ya tsaya yana ɓata wa kansa lokaci gurin waƙe wannan musulmin." Mansur ya ce, "Allah ya kyauta dai, ya sa su gane gaskiya su dawo hanya mai kyau, don duk wanda yake tare da Nasiru ‘yan Rufa'i to ka kira shi ɗan wahala." Ya ce, "Yanzu ina ka nufa ne na ganka da mashin?" Mansur ya ce, "Gurin aiki zani, ina aikin yamma ne." Ya ce, "Amma shine zaka tafi da wuri haka? Duba tayin fa, 1:30. Ina ce sai 3 saura kuke shiga." Murmushin takaici Mansur ya yi. Ya ce, "Da kenan abokina. Duk yanda fa kake tunanin mutumin nan ya wuce saninka. Kaga kuwa yanda yake tsawwalawa ma'aikata, yana takura mana sosai. Zancen da nake maka ma ranar Monday za a fara screening, saboda ya ce bai yarda da takardun wasu ma'aikatan ba, sai ya tantance tukunna." Muktar kasa yayi da kansa yana jajanta al'amarin, ya ɗago fuska babu walwala ya ce, "Lalle babu shakka zai jefa mutane da yawa cikin halin masifa, don da yawa mutane ba da takardunsu aka ɗauke su aiki ba." Mansur ya ce, "Shi ne ai babban tashin hankalin, wallahi yanzu masu wannan matsalar suna.